To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Tsohon gwamnan jihar Legas Bola Ahmed Tinubu ya shaida wa Buhari zai yi takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023. Jami'an tsaro sun daƙile wani harin 'yan bindiga a jihar Kaduna. Koriya ta Arewa ta sake yin gwajin makami mai linzami. Yau ake kece reni tsakanin Najeriya da ƙasar Masar a gasar cin kofin nahiyar Afirka. To za ku iya garzayawa a shafinmu na Facebook a wato Fara'a TV domin ganin dukkanin labarai da bidiyoyin da muke sabunta muku a kowane lokaci. Haka zalika za ku iya danna ƙararrawa da subscribe a shafinmu na YouTube a Fara'a TV domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Haka zalika a shafin Twitter muna nan @Fara'aTV da ma wato da ma shafinmu na Instagram @Fara'aTV. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sunana Ashiru Lol na Goma. Tsohon gwamnan jihar Lagos kuma jagoran jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce ya faɗa wa shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023. Ya bayyana hakan ne bayan wata ganawa da shugaba Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Abuja ranar Litinin. A cewar Tinubu, ya shafe tsawon rayuwarsa yana fatan zama shugaban ƙasa, don haka baya tsammanin jin wani abu daban daga Buharin, inda ya ƙara da cewa tsarin mulkin dimokuraɗiyya ake yi, don haka dole a tafi a hakan. Wasu mutane dai na wato na kishin-kishin ɗin cewa ba lalle ne wasu gwamnonin jam'iyyar ta APC musamman a arewacin ƙasar su goyi bayan Tinubu ba, yayin da wasu na ganin cewa ya yi kafar da ture shi a jam'iyyar APC sai an shirya. To a nan kuma jami'an tsaro sun daƙile harin 'yan bindiga a Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka yi aniyar kaiwa a wani wato a kwanar Bataro da ke ƙaramar hukumar Giwa. Hukumomin jihar sun kuma samu nasarar kashe 'yan ta'addan biyar. A wata sanarwa da kwamishinan tsaron cikin gida wato Samuel Aruwan ya fitar ta ce sojoji suna aikin sintiri ne a yankin na Giwa Local Government wato a lokacin da suka samu bayanan sirri da ke cewa 'yan ta'addan sun nufi garin da ake kira Fatika. Sanarwar ta ce gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi matuƙar farin ciki da wannan nasara, inda ya jinjina wa sojojin ƙasar kan matakin da suka ɗauka na gaggawa wajen kai ɗauki. Yankin ƙaramar hukumar Giwa dai ya sha fama da matsalar hare-haren 'yan fashin daji, wanda ma a baya-bayan nan suka kashe mutum sama da 30 a harin da suka kai a wasu ƙauyuka da ke yankin. To a nan kuma Koriya ta Arewa ta sake yin gwajin makami mai linzami. A karo na biyu cikin mako guda, Koriya ta Arewa ta yi gwajin makami mai linzami a kan iyakarta da Koriya ta Kudu. Firayim Ministan Koriya ta Kudu Fumio Kishida wato bai ɓata lokaci ba wurin sukar halayyar makwabciyar tasa. Gwajin na zuwa ne lokacin da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ke zama don tattauna yadda za a ɓullowa wato take-taken Koriya ta Arewa, wadda bata daddara da takunkuman da aka ƙaƙaba mata ba kawo yanzu. To a ɓangaren wasanni kuma, yau ne ake kece reni tsakanin Najeriya da Masar a gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekarar ta 2022 da ke gudana a jamhuriyar Kamaru. Haka ma akwai makamanciyar wannan wasan tsakanin mai riƙe da kofin wato ƙasar Algeria da kuma ƙasar Sierra Leone. A ranar Lahadi dai ne aka buɗe wannan gasar wadda an shata yin ta ne tun a shekara ta 2021 da ta kammala. Sai dai sakamakon cutar corona aka ɗage wasan zuwa wannan shekara ta 2022. To za ku ci gaba da kasancewa da mu a inda za mu ci gaba da kalato maku wainar da ake toyawa a can jamhuriyar Kamaru daga wakilanmu da ke can. Haka zalika wato za mu dinga ɗora muku waɗannan labarai ne a shafinmu na wato Facebook, a inda za mu sanar da ku abin da ake ciki. To a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku labaran, Ni da na shirya na gabatar, Ashiru Lol na goma, nake cewa da ku mu kasance lafiya. Ma'assalam.